Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gara dai ka kira ta shi ya sanar mata. AK ya ce da shi, AM bai ce komai ba, sai dai ya ji wani iri lokacin da Baba Sani ya fita daga ɗakin yana faɗin, bari na dubo ta, shegen yawo ne da ita. Ai kai da zama za ka yi da ita sai in ce baka dace da mata ba. Juwairiya tana duƙe a murhun gawayi tana hura wuta. Ya fi sau ba adadi, amma da ta hura sai ya mutu muɗus. Kusan kuka take son ta yi don har ta fara hawaye ganin wutar ta ƙi kamawa. Ta miƙe tsaye tare da zura mata ido. Ji take kamar ta ɗaura hannu a ka ta yi ta ihu. Da takaici ta kalli ledar taliyar da take so ta dafa ma mama. Bata jima da dawowa daga asibiti ba take son ta ɗora musu abinci da ruwan zafi ta kai musu. Kawai sai ta ji muryar Baba Sani yana magana tare da ƙoƙarin shigowa, duk da bata ji me yake faɗi ba. Amma ta tsorata matuƙa, gani take kamar zai ce ta dafa taliyar. Ya ɗaura aurenta. Juwairiya, ina kike? Ashe dama ke jari na ce? Oh ikon Allah, dare ɗaya Allah kan yi bature. Oya, maza biyo ni ki ga abin mamaki. Ai ke kin samo mana canjin rayuwa. Juwairiya yarinya ɗiyar albarka. Cikin rashin hayyaci ta tsaya tana kallon shi, sam ta kasa fahimtar wai yau Baba Sani yake ce mata ‘'yar albarka. Sai ta fara shakkun ko ya zare ne, jikinta ya fara rawa. Ta matsa nesa da shi tana karanto duk addu'ar da ta fito daga bakinta. Ke, ban son hauka, maza wuce, kina da baƙi a falona. Kuma wallahi in kika yi min hauka zan iya ajalinki. Kin san ba ni da wasa akan kuɗi, gara ma ki kiyaye, maza wuce. Da sauri ta ruga zuwa sashinsa jikinta na ƙyarma, haka kawai jikinta ya bata Alhaji Tanimu ne ya zo. Sai ta rintse idanunta, ba ta son ganin shi, a haka ta faɗa ɗakin tare da sallama. Wanda na yi tsammanin a zuciya ta yi, don ko ita kanta ba ta tunanin ta yi. Tsayawa ta yi a ɗakin ta kasa buɗe idanunta, sam ba ta son ganin fuskarsa mai kama da biri. Wani ƙamshi wanda ta shaƙe shi a rayuwarta wanda ba za ta taɓa manta mamallakin ƙamshin ba har iya tsawon rayuwarta, tun daga ranar da ta shaƙe shi take jin ƙamshin a jikinta har zuwa yau da ta haƙiƙance ma kanta lallai wannan mamallakin ƙamshin mai sanyaya zuciya da kawo nishaɗi ga duk wanda ya shaƙe sa yana kusa da ita. Musamman da ta ji sautin da zuciyarta take tana bugawa da ƙarfi kamar za ta fito. Har sai da ta dafe gurin, a hankali ta sauke idanunta da suka kaɗa suka yi jajir saboda wahalar hura wutar da ta sha. Duk da ta ji an kira sunanta wanda ta gane ba muryarsa ba ce, saboda ko tari ya yi za ta gane muryarsa. Amma sai ta tsinci kanta da ɗaura idanunta a kansa yayin da idanunta suka yi raurau sun canza kala suna ba da wani tarwatsi a cikinsu. AM da ya ji shigowarta, duk da bata yi sallama ba, amma ya ji an buɗe ƙofa an shigo. Sannan kiran sunanta da AK ya yi sai ya kasa ɗaga idanunsa ya kalle ta. Duk da yana son ya kalli wacce yake so ta zamo ɗa ga abu ɗaya tal mafi soyuwa a gare shi. Don ko sun rabu ai ta tako sa'a ne. Ya Ilahi Allah, na roƙe ka ka farkar da ni daga mafarkinsa da nake. Kuma wannan ya zama na ƙarshe tunda na kusa zama matar wani. Ta faɗa a ranta tana ƙoƙarin maida hawayen da suke son bayyana a ɓoyayyen lamarin da ke cikin zuciyarta. Juwairiya, ki zauna mana. AK ya ce ganin hankalinta ya tafi wani gurin, ga mamakinsa sai ya ga ta nemi ƙasa ta zauna tare da saukar da kanta ƙasa. Gaishe su take son yi amma ji take kamar babu harshenta a cikin bakinta. Ta ƙara buɗe bakinta amma kuma sai ta kasa. Ganin sun yi shiru duka sai ta ƙara ƙasa da kanta tana kallon kafet ɗin da ke ɗakin tamkar tana son ta gano ko an yi maguɗi gurin yin sa. AK ya miƙe ya kalli AM da yake ta danna wayarsa, amma a zahirin gaskiya bai san me yake dannawa ba. Tunaninsa ta ina zai fara kuma ta fahimce shi.
Shirin da ya yi yana son ko AK zai yi mata bayani, amma sai ya ga ya miƙe. Bari in jira ka a mota, in kun gama tattaunawar ina mota. Ya fice yana girmama lamarin da suka zo da shi. Juwaira, babu gaisuwa? Wataƙila kin manta ni ko? Ya faɗa don rashin sanin ta inda zai fara. Ta ɗago idanunta ta zuba mishi, amma bata ce mishi komai ba. Sai dai a ranta ta ce, ta ya za a yi na manta da kai bayan ka tafi da zuciyata da ruhi da gangar jikina kawai ka bar min? Amma to me ya kawo shi gidanmu wanda har Baba Sani ya yarda na zo gurinsa? Aure na yake son yi? Ta tambayi kanta, sai ta yi saurin kawar da wannan bahagon tunanin ta ce, kai ina, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Wai ni kurma kika zama bayan rabuwarmu? Ko kina mamakin ganina ne? Ya ɗan tambaye ta a hasale a ran shi ganin yadda take basar da shi kuma ya tsana hakan. A'a, ai ba a mamaki da ikon Allah. Iya abin da ta ce kenan ta ƙara naɗe bakinta ta yi shiru, tunani fal a zuciyarta. Ganin ta tafi wani tunanin daban sai ya ce, haka ne, ba a mamaki da ikon Allah, don haka kar ki yi mamakin na zo neman aurenki, amma fa na kwangila, auren shekara ɗaya nake so mu yi da ke, kuma cikin sirri. Juwairiya ta ɗago kanta da sauri ta kalle shi a wannan karon ba tare da ta ji nauyin shi ba. Aure na zai yi amma na kwangila? Me hakan yake nufi, sannan kuma cikin sirri, to su waye ba a son su san auren? Tambayar da ta yi kanta kenan a cikin zuciyarta wanda bata san maganar ciki ta fito fili ba. Ya gyara gilashin idanunsa ya miƙe tare da juya mata baya. Yes, abin da kika ji hakan nake nufi, kin san ke ba sa'ar aurena ba ce. Na tabbata kina tunanin me yasa zan aure ki. Kamata ɗan gayu kuma ɗan masu da shi, yayin da ke kina talaka kucaka da ke. Ki kalle ni mai aji kamata, ban yi kama da wanda zai aure ki ba. Ya numfasa ya juyo yana kallon ta ganin yadda ta saki baki, hanci, ido, ma'ana ta yi galala tana jin tatsuniyar da ya zo mata da shi. Matata Zainab wacce nake so fiye da komai a rayuwata mace ce mai aji. Yarinya 'yar babban gida, Allah bai nufe ta da haihuwa ba. Ni kuma ba zan iya haɗa ta da wata 'ya mace ba. Dan na yi mata alƙawarin ba zan yi mata kishiya ba. Ga shi ina son na ga ƙwaina a duniya, shi yasa nake son na aure ki a sirri. Ki haifa min ɗa ɗaya na bata. Amma a gidana za ki zauna a matsayin 'yar aikina. Wani irin hajijiya ta ji ya ɗibe ta, sai ga ta a gabansa tana zare ido jin abin da ya faɗa. Take ta ji wata hajijiya zai yar da ita ƙasa. Ta rintse idanunta, hawaye suka fara turereniya a kan fuskarta da ta cika da tashin hankali. Allah na roƙe ka, ka farkar da ni daga wannan mummunan mafarkin, na farka ba tare da na gan shi kamar yadda yake tsaye a gabana ba. Ya Allah ka ɗauke ganina da shi na har abada da kunnuwana. Kar su ƙara ji min abin da yake faɗi ba. Ai gara na auri Alhaji Tanimu da na amince na auri mutumin da nake jin bayan shi babu wani ɗa namiji a duniya. Shi ne yake son na yi rayuwa a gidan shi a matsayin 'yar aikin matarsa? Wayyo Allah! Gara na ga ranar mutuwata don zan fi samun maslaha a cikin ƙabarina da na amince da buƙatarsa. A karo na biyu ta ƙara ƙwaƙulo idanunta, ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, gara na rayu a cikin talauci na kuma mutu a cikinsa. Anya ya san me yake faɗi kuwa? Sai kawai ta nufi hanyar fita ba tare da ta ce mishi komai ba. Juwaira, ya kira sunanta da sauri, tare ƙofar ya kama hannunta, wani irin hajijiya ya kama ta. Wani abu mai kama da shocking yana zagaye jikinta yayin da yake fitowa daga gurin da ya riƙe ta. Yana ƙara wutar sonsa a cikin zuciyarta.
Don Allah ka cika ni, ba zan iya abin da kake faɗi ba. Hakan ya tabbatar min da ka tsane ni, ba ka son ganin farin cikina. Dama na san ni ba sa'ar aurenka ba ce, to amma ka je ka auri mata masu aji irin matarka, ta yanda za ka sami yara daga gidan kuɗi. Ba irina wadda mahaifina ya mutu bai bar min komai ba. Ta faɗa tare da fuske hannunta, da sauri ya sha gabanta ya tokare ƙofar da take son ta fice. Jikinsa ya yi sanyi ganin kamar ba za ta yarda ba, amma kuma ya zama dole ya san yadda zai yi ya shawo kanta. Saboda amincewarta ne kawai zai saka ta jure duk wani abu da za ta gani a gidan. Ni ma na so haka, na samu mace mai aji kamata. Amma kin san babu wata mace mai aji wadda zan nema ta yadda da hakan. Kasancewa ta ɗa namiji da kowace mace za ta yi burin samu, shi yasa na ƙi neman mai aji irina.
Na san ba za a kwashe daidai da ita ba. Kuma ke ma fa so nake na ceci rayuwarki daga ƙangin talaucin da kike ciki. Ya ƙarashe maganar da murya na salon yaudarar shi yana son ta amince. Hawaye suka ƙara turereniya a fuskarta, ta kalle shi da nufin ta saka wani mugun tsanar shi a cikin ranta, amma sai ta ji wani madarar sonsa yana ƙara shiga cikin ɓargon jikinta a duk sanda ta yi kuskuren haɗa ido da shi. Sai ni talaka ko? Ni da Allah bai saka min zuciya na so ba. Ko naƙasin talauci yana yin tasiri a zuciyata duk lokacin da nake son wani. Shi yasa za ka zo ka cuci rayuwata? Ɗa kake so na haifa na ba wata mace na har abada. Don Allah ka fita daga cikin rayuwata, na roƙe ka. Na san ba za ka samu matsala da ƙanin mahaifina ba, amma ni ba zan amince da mugun nufinka a kaina ba. A yau na yi burin da ma ban taɓa sanin ka a cikin rayuwata ba. Ke ya ishe ki 'yar talaka. Kawai za ki zo kina jera mini wasu maganganu kamar wani ɗanki? Dama ban yi miki dole ba.
Ya faɗa tare da kaucewa ya ba ta hanya, ganin kamar hakan ya sa ta zura. Ganin hakan ya sa ta zura da gudu za ta fita daidai lokacin da Baba Sani ya gyaran murya. Ya kamata ka wuce, abokinka yana jira, kawai ka nemo waliyinka. A duk sanda kake son a ɗaura auren, kar ka damu da ita ko amincewarta. Da ido ya kalle ta yana gaskata abin da yake faɗi, kin ji da kunnenki abin da kwaɗayayyen ƙanin mahaifinki yake cewa. Don haka ina tambayar ki ne don kar a yi ba tare da yardarki ba. Ki zo ki ɓata komai.
Ya zaro waya mai kyau da tsada ya ijiye mata, gashi zan wuce, na gaji da wannan kukan naki da kika tasa ni da shi. Fi sabilillahi sai ka ce na zo gidan ta'aziyya. Duk abin da kika yanke zan kira sai ki gaya min. Ya miƙa mata kuɗi masu yawa, gashi ki je ki ma marasa lafiya siyayya. Ina ƙara gaya miki ɗa ɗaya kawai nake son ki siyar min. Bayan nan za ki iya auren namiji wanda ya fi ni domin zan ‘yanta rayuwarki, zan gina ma mahaifiyarki gida na ba su duk wani jin daɗi na rayuwa. Shekara ɗaya ne fa kawai za ki yi kina ma masoyiyata aiki. In ma kin samu ciki da wuri zan ɗauke ki daga gidan, kin ga kin huta kenan. Sannan ki iya takunki, ba da saninta zan yi komai ba. Ya numfasa yana kallon ta yadda ta yi zuru tana kallon shi, yayin da zuciyarta ta ci gaba da bugu cikin tashin hankali. Kamar yadda na gaya miki haka za ki yi, don haka ko kallo na kar ki yi, in dai tana kusa da ni. Kasancewarta ba mai zaman gida ba ne, kin ga hakan zai ba mu damar auren mu ya tafi cikin sirri. Ya ce da ita sannan ya fice ya bar ta a tsaye tamkar gunki. Sai da ta ɗauki tsawon lokaci sannan ta yi zaman ‘yan bori a ƙasa tare da fashewa da kuka. Don Allah kar fa ku yi min ƙarya. Ku dawo fa, in ba haka ba wallahi sai na nemo ku duk inda kuke, don ba zan ga samu na ga rashi ba. Motarsu na ɓacewa ya ruga da gudu ya shige ɗakinsa. A lokacin Juwairiya har ta miƙe ta share hawayenta za ta fice. ‘Yar albarka Juwairiya, zo, me ya baki? Sai kuma ya hangi damin kuɗin da ko ta kanshi ba ta bi ba. Ai da sauri ya dafe yana washe baki sannan ya miƙa mata 5,000 ya ce, gashi maza ki tafi Juwairiya. Ya gaya miki komai ko? Ai Allah ya tarfa ma garinki nono, kin huta da auren wannan mutumin. Dama ɗan iskan nan tun da ya ga na ba shi aurenki ya daina bani komai duk da na yi baƙin ciki. Amma ko ba komai ai na samu ta sanadinki rayuwata za ta shiga cikin jerin masu dashi.
Juwairiya bata ce komai ba har ta kai ƙofa za ta fita sai kuma ta dawo ta ce ni fa ba zan aure shi ba. Haba baba, ka ji tausayi na mana. Wallahi in rufe min baki banza shashasha. Dan ma kin samu zai aure ki? Wallahi da bai zuba uban kuɗin nan ba to ko mai gadin gidansa yake son ki masa yake so ki ko mai gadin gidansa yake so ki masa ba zan bari ba. Ai ke gaba ta kai ni, ko banza a shekara ɗaya za ki rayu cikin daula, ko banza za a sha zaƙi da maiƙo a rabu da tuwo wanda shi ma ba kullum ake samu ba. Da sauri ta fice jin maganar da yake mata wanda duk cin fuska ne. Juwairiya ta shiga cikin tsananin tashin hankali tun lokacin da ta fito daga ɗakin Baba Sani. Ta kife kanta tana wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Yayin da tausayin kanta ya rufe ta ganin mutumin da take matuƙar so ya zo neman ta a kan auren kwangila. Yanzu in na aure sa shekara ɗaya za mu yi, shi ma tsakaninmu tamkar mage da ɓera, tunda matarsa ta yi katanga a tsakani.
Abin da take ta bari a ranta kenan sai kuma ta share hawaye.
Da damuwa cike a zuciyarta don ta rasa yadda za ta kwatanta wannan auren da yake son su yi. Amma a ranta ta ƙudiri ko ma me zai faru sai dai ya faru, don ba za ta aure shi ba. Ai gara ya bar ta a cikin tsananin talauci. Saboda in talauci bai kashe ta ba, tsananin son da take mishi da kishin matarsa zai kai ta lahira. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.